Faɗan haka ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne?
Eh, nan ne.
Wa alaikum salam.
Barka da.
Barka da zuwa.
Lafiya lau.
Sannu.
Alhamdulillah, mun same ku lafiya.
Lafiya lau.
To, madalla.
Bismillah.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na B&B da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Gamo da Katar. To yau Allah cikin ikonsa mun yi katari, mun taki sa'a, mun sadu da ɗaya daga cikin waɗanda suke faɗa a ji, musamman ma a harkokin yau da gobe, musamman ma harkokin siyasar yankin babban birnin tarayyar Abuja. A da yake an ce waƙa a baki mai ita, za ku ji shi ya gabatar da kansa da kansa. Amma dai a cikin wannan shiri na Gamo da Katar, shiri ne da mukan yi warware abin da akan ce mu idan adan tafiya, mu dan warware da mu ga cewa shin wannan wanda za mu tattauna da shi menene matsayinsa, ina aka haife shi, ina ya makaranta na boko, ina kuma ya makaranta na addini, da suwa da suwa ya yi karatu da su, ko in ce da wasu da waye da waye suka yi wasan ƙasa, kuma da suwa da wane da wane da wance da wance da wance suka yi karatun Muhammadiyya ko kuma na allo ko kuma karatun boko na primary, secondary har zuwa sama. To yau ne da yake an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi, bari in ƙara amfani da wannan dama domin in marhabin lale da shi wannan bawan Allah da za ku gan shi kuma zai faɗi sunan shi shi da kanshi. Masu kallon mu a wannan gidan talabijin za su san ce shin da wane ne za mu yi hira da shi a yau?
To alhamdulillah, bismillah Rahman rahim. Sunana Muhammad Etsu Mamman Saba, a shi ne cikakken sunana, amma an fi sani da Muhammad Saba kawai.
A taƙaice.
A taƙaice.
To a ina aka haifi wannan bawan Allah, ina ya taso, ina ya makaranta na addini da na boko?
To alhamdulillah, an haife ni a garin da ake kira Egan.
Egan.
Egan Arewa. A Egan yana cikin jihar Kogi a yanzu nan.
To.
A lokacin da aka haife ni, Egan yana ƙarƙashin Kwara ne.
To.
Amma a shekara 1990, 1990 kenan ko? To 1991 aka kirkiro Kogi State.
Jihar Haka.
To da aka kirkiro Kogi State muka zo Kogi.
Cikin Kogi.
A garinmu a mu Egan ɗin nan gari ne mai babban tarihi.
To.
Wanda yake kakana ya yi sarauta har ma tun lokacin da Sardauna ke shugabancin Arewa. Kakana na da cikin sarakuna wanda suna zuwa taro A Kaduna tare da Sardauna har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ran Sardauna.
a Kaduna. Lallai ko sarauta ce mai girma kenan da jin haka.
Gaskiya ne.
Haka. To ina ne Muhammadu Saba ya karatun addini da kuma na boko? Ina ya soma?
To alhamdulillahi, na yi karatun firamare ɗina a Kaduna.
Au, to.
Na yi karatun firamare a Kaduna, makarantar da ake ce ma Shehu Abdullahi Primary School.
To.
Yana nan a cikin garin cikin gari ana cin mishi Doka a cikin garin Kaduna tun daga 1969.
1969.
1969.
Da 69.
69 har zuwa 1976.
To.
75, 76. Don lokacin nan muna yin aji bakwai.
Aji bakwai haka.
Yawwa. To a nan makarantar nan akwai sashe na firamare na boko na safe, don kuma muka je gida ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 1:30 za mu dawo kuma islamiyya.
To.
To nan ne na yi firamare, nan ne kuma na yi karatun Kur'ani. A lokacin na marigayi Malam Ibrahim Arab, wanda yake shi ne yake jama Alhaji Sheikh Mahmud Abubakar Gumi, yana ja mishi karatu a lokacin da dukkan su biyu suna raye.
Karatu. Allahu.
To Malam Ibrahim Arab malami na ne wanda a hannunsa ne sauka a nan Sheikh Abdullahi Primary School a Kaduna. To na daga nan kuma Allah ya sa da na gama primary muka yi da ake kiran shi common entrance.
To Allah ya sa na ci zuwa Government College Katsina.
To.
Insha Allah na ci zuwa Government College Katsina. To amma da na je Katsina, akwai abin da ake buƙata kowane ɗalibi wanda ba ainihin ɗan garin, ɗan jihar Kaduna na wannan lokacin ya zo da shi, shine alama ko shaida na cewa baban shi yana biyan haraji na shekara 3 da suka wuce. To a lokacin kuma yayana Injiniya Muhammad Saba, wanda shi ma mazauni na Abuja na yanzu, shi ne yake reno na, kuma a lokacin na ya je karin karatu a kasan Ingila. Saboda haka ba ni da Takarda.
wannan takarda.
To daga a dalilin haka dai aka koro ni na dawo Kaduna, sannan kuma na zo na yi sabon shiri kuma na makaranta.
To ina ka koma bayan?
To da na dawo a lokacin nan, mu'amalar mu a Igan ya fi kusa da Niger.
To na
Saboda ruwan River Niger ne, ruwan kogin Niger ne kawai shi ne yake tsakanin gari na da garin da ake kira Kacha.
To na jihar Niger.
A jihar Niger. Kuma ita mafiyata yar mutumin Niger ce. So mu'amalar mu ya fi maimako kafin ka tashi daga garin mu ka je Ilorin, sai mutum ya je Mina ko ya je Bida so da yawa. To saboda haka na fi fahimta cewa ni dan lokaci ana Northwest. Saboda haka na tashi na tafi Na shawarci kaina.
Mina.
Gaskiya a lokacin nan ko soja ma an ɗauke ni soja, amma na ce musu ba zan yi ba. Na tashi ba tare da na san kowa a Sokoto ba, ba tare da na da kuɗi ba. Kawai na je gareji, na ce ma masu tukin mota roka da ake tafiya da shi daɗin nan, na ce musu na son je Sokoto kuma ban da kuɗi. Sai suka ce to sai na zo na musu aiki na wata ɗaya.
A'a.
To wannan Ya gareji.
A gareji? To.
In an dawo daga tafiya da mota, in share nan, share nan, inda za a goge a goge.
Kawai kana da sha'awan da ya ka
Direba a mishi wanki da sauransu. Har da ya cika wata ɗaya shine aka sa ni a mota na tafi Sokoto.
Allahu akbar.
To yana zuwa Sokoto ba tare da na san kowa ba, kawai sai na shiga na tafi Ministry of Education, ma'aikatan ilimi. Na je wurin, na je na samu, da yake a lokacin nan akwai Nufawa da yawa a jihar Sokoto. To na je na samu wani mutumin kirki, ana ce mishi Malam Alhaji Abdullahi Isa, Allah mishi rasuwa yanzu. Sai na shiga ofis ɗin shi, da na ga mutane da yawa sun biyo shi da ya sauka a mota, kawai sai na ce ko ya kai wannan mutumin?
Mutumin kirki.
Mutumin yana da yana taimaka wa mutane. Sai na bi shi, na yi na ya samu shiga, abin ya gagara. Kawai sai na cilla ihu, na dinga kuka. Sai ya ce wai me yake damu yaro na ne, a shigo da shi. Na ce ni zan koleji. Duk tambaya da aka yi mu kawai sai ce zan koleji.
To.
Wallahi sai ya ce a to abin da ake nema ma yara su zo su yi kenan, ba sai ka yi kuka ba. To a nan fa ya bani takarda in je wurin DIA, District Inspector of Education a kasan Kwantagora.
To a wancan lokacin.
Ba tare da ina da kuɗi ba, ba tare da na san hanyar Kwantagora kuma, sai da na yi wani bauta kuma a gareji sannan samu
kuma Duk dai kana ƙoƙarin ka sami ilimi.
Ilimi. Na samu na je DIE, da ya kai ni da na kisa can, na je wurin shi, sai ce a haiko last week ɗin nan ne aka cika adadin ɗalibai da ake so a ɗauka a government secondary school na Kwantagora, ya riga ya cika. Saboda haka ba makawa sai dai ni in koma Sokoto in je in gaya ma Alhaji Abdullahi Isa cewa babu abun nan. Sai ya ce mishi a'a. Na roƙe shi ya ƙi, sai kawai sai na fasa mishi kuka a gida, a ofis. To daga nan kuma sai ya ce to za ka je Yawuri? Ba tare da na san Yawuri ba.
Ne ka ce za ka
Gabas yake, kudu yake, yamma yake, ga ban sani ba. Na ce mishi eh zan je. Sai ba ni takarda in je wurin principal na Government Teachers College Yawuri. A lokacin na wannan shekara ne aka so mu karatu a wurin nan, amma an riga an resume. To da haka nan na samu na je wurin principal din, sai principal ya na ta harkoki dai. To maganganu da nake yi, hira da nake da wasu ɗalibai, ya sa shi ankara da ni. Sai ce mu daga ina ka zo? Sai na ba shi takarda.
A taƙaice dai haka ne na samu wannan shiga makaranta.
Alhamdulillah.
Government Teachers College Yauri tun daga 1976 insha Allah sai da muka gama 1981. To mun zama kasan garin Yalwa Yawuri na shekara 2. Da muka kai aji uku sai aka kai mu permanent site. Permanent site ɗin kuma yana birnin Yawuri. Ina makarantar da aka mai da shi Federal Government College, har bandits sun je sun kwashi yara birnin Yawuri. To makarantar mu ne mu muka buɗe makarantar Insha Allah.
Haka ne.
To nan ne mun yi makaranta kuma alhamdulillah daga nan
ka kammala. To bari mu dan waiwaya ba can inda kai karatun nan na firamare da ka soma. Ko wani gwagwarmaya da yayi ba sai an faɗa ba, ka sha wahala.
Akwai wahala.
Eh, ƙwarai kuwa. Wanda yake kana ganin yaran yanzu da muke haifa za su yi wannan gwagwarmaya da kai?
To bari ma ka gani, mutum a ce ƙarfe 8 ka tafi makaranta, ba kai ne za a sallame ka can ba, a ka ce ka dawo gida ba sai ƙarfe 1:30, ana nema kuma ƙarfe 2 ka je gida ka ci abinci.
Ka dawo.
Kuma daga doka ɗin nan, duk wanda ya saka Kaduna, unguwan da ake kira Sardauna Crescent, nan ne nake. Ya yi kamar daga nan Kutunku Sabo a Gwagwalada ya kai Faso, kuma da haka na zaka cilla da gudu.
Da kafa.
Da kafa, a da kafa mana. Ko keke mana nake gari lokacin nan. To za ka je ka ci abinci a gurguje, sannan kuma ka canza kaya ka dawo, ka zo ka shiga. Ba ko ne za ku tashi ba sai ƙarfe 5 Na yamma.
na yamma.
To kaga wannan ana rana ne, ana sanyi ne, ana ruwa ne, muna ciki haka nan.
To bari mu faɗa maka wata tambaya. A Argungun nan da ka Yawuri da ka tafi kai makara, ai kamar yadda baka da kowa a Yawuri.
Ba da kowa.
To ya kai a rayuwa a wurin?
To ka san idan yadda mutum yake so Allah ya mishi, to yadda zai ba zai gagare shi ba.
Haka ne.
Ban san kowa a Yawuri ba, amma kasancewa ina nema, na yi shekara 2 ina nema admission a secondary school, ban samu ba, sai Allah ya zo ya kawo shi. To duk wani Wata wuya da ke ciki ban gan shi ba.
wahala. Kawai kana ganin abubuwa suna tafiya kamar saboda kana da sha'awa.
Sha'awa, interest, mutum na da son yin abun.
Irin wannan labarin in ka ba yara matasa, kila ma wasu yayan na cikin ka, ya kake ganin suke ya suke mai da
Ai yanzu yaran yanzu sai da hankali, Allah dai ya shirye su gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Amma rabin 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 wahala da muka yi, da za ka gabatar da yaro a cikin irin wannan wahala, zai ce kai babu mugu da kamar ka a duniya.
Allah ya
Saboda yanzu yaran kai aiki mutum daga nan yanzu zuwa kasuwa sai ce kuɗin goyi.
Goyin ba zai je a ƙasa ba.
To ni a lokacin nan wane ina?
Ai ma ba goyin ɗin, ba ma mashin, ba a kada ɗin.
Mutane nawa ma suke da keke ma dai.
Karewa kenan. To na san kila ba za ka manta da wasu ɗalibai da kuka karatun allo ko kuka karatun addinin musulunci ko kuma kuka karatun boko nan a primary ko secondary ba. Za ka iya tuna wasu daga cikinsu?
Eh, zai iya tuna wa'yansu, da yake an matakan makarantar suna da yawa, to mutum ba zai iya tuna duka ba. Amma misali mutum guda ɗaya a garin nan wanda mun yi islamiyyan nan tare da ita, ita ce Dr. Lari Adamu.
Lare Adamu?
Kwarai.
Wannan na ofishin alhazai?
Kwarai. Dr. Lari Adamu, mun yi islamiyya na tare da ita, amma ba ta yi bokon tare da mu a wani makarantar firamare na boko ta yi, Amma islamiyya tare muka yi da ita.
daban.
To akwai mutane da yake a Kaduna ne, yawancinsu ba su nan kusa. Ko mutum ya ambace su ma wataƙila sai da ƙyar. To amma akwai yanzu ana ce mishi Alhaji, ko da yake mu a lokacin da ba mu san shi Alhaji ba, Isa Zakari muka san shi, shine head boy namu. To akwai kuma Professor Adamu Bagudu, yana University, Federal University Dutsen Ma. Shi ma ajinmu ɗaya tare muka gama. Akwai wani ana ce mishi Ali Ma'azu, shi ya yi aiki a nan FCDA, ya gama ya ritaya. Akwai su da yawa haka nan a primary. To akwai kuma a secondary suna da ɗan yawa. Akwai Shehu Magaji wanda ya aiki a FCTA a Aegis, shi ma yanzu ya ritaya. Akwai Akwai Umaru Muhammad, lokacin nan a muke college shine goalkeeper na makaranta. Shi dan Yawuri ne, cikin garin Yawuri ne. Akwai Sa'adu Zamare, mun yi aiki tare da shi. Akwai Alhassan Libata, shi dan Libata ne. Libata wani gari ne a cikin wanda ke kusa da garin Yawuri. Yanzu ma a haka shi secretary na local government ne. Libata. Akwai su da yawa, akwai kuma wanda sun riga sun rasu. Akwai su da yawa haka.
Haka. To, waɗannan mutane da ka zano su kaza, kuna hulɗa da su ko da ta waya?
Kwarai, ƙwarai. Ko last week ma. Akwai wani amini na wanda Allah ya mishi rasuwa yanzu, na ji ya kai shekara 4, wanda ko a college din ma kowa sani da ya gani, an gani za a tambaye shi. Ya yi tambayan shi a hannuna. In shi aka gani za a tambaya na a hannun shi. Don shi ma yan uwansa suna nan Abuja ne. A lokacin kuma kanin ko wan maman shi yana principal a garin da ake kira Koko. Koko za ka in ka wuce Yawuri za ka je kamar Birnin Kebbi, za ka ci ma garin da ake cima Koko.
A jihar Kebbi
To nan yake. To Dan Ladi Allah ya mishi rasuwa kwanakin baya, shekarun baya, wato kamar shekara 3 da ya samu accident a hanyar daga Lafiya zuwa na Kefi inda yake da zama. Sai gas company a shi gas nasu yana leaking, ba sani ba, kuma abu ya cika hanya, motar su ma har ya wuce. To amma abinka da gas da wuta ya kama, duk wata mota da yake kusa da wurin kama da wuta.
ya
Allah ya sa shi ya rasu a wurin.
Allah.
Ko su da yawa haka nan.
Allah. Yawa. To, bari mu dawo nan, bayan da ka gama makarantar sakandare a Yawuri, sai kuma aka nufi ina?
To da na gama makarantar sakandare a Yawuri, a lokacin yayana wanda na gaya maka, Injiniya Muhammad Saba, yana aiki a FRCN, Federal Radio, eh? Radio Tarayya na Kaduna.
Gidan rediyo.
Ok. To ina aiki a wurin nan a matsayin na jami'in injiniya. To sai ya shawo kaina, don gaskiya ni ban son yin aiki a gidan rediyo ba. Amma ya ɗauke ni ya kai ni wurin wani ana ce mishi na manta sunan shi da yanzu, amma shine kaman head na human resources A lokacin nan ina raye ma yanzu.
a lokacin.
Amma dai an gaji. To shine ya ce mu, a to kai ka zo yau, yau ba za ka je koyar ba, sai na baka takardar aiki. To da haka na ya ɗauke ni aiki.
Allah sarki.
Na yi aiki a gidan rediyo, na yi aiki a continuity room, na aikin karanta news da labarai da kuma translation zuwa ga yaren Nufawa. Duka na yi a gidan rediyo.
Ka yi
Amma duk da haka nan wallahi ban gamsu da ilimin da nake da shi ba. Don na tsammani da na gama, duk wanda na gama da na aiki a wurin nan Najeriya bai kai shekara 2 ba. Ce zan je makaranta, na nemi a bani scholarship, aka ce ba za a bani ba, kawai na bar musu aiki.
Sai ka
Na tafi makaranta. Na je Kano, na gama makaranta, na dawo na yi service a kusan Ondo na da, wanda yanzu ya hada da Ekiti da Ondo. To na gama service sai na dawo. To niyya na, don na karanta lissafi ne da kuma geography. To niyya na da ni da wani abokina mun so mu abin da ake kira private lesson. Muka samu wani lawyer, babban lawyer, ya ba mu yaran sai ce da za mu yi mu taimaki yaran nan mu shirya da su har su iya rubuta WAEC su ci. Shi insha Allah yana da babban buri gare mu.
Allah sarki.
Shi kenan muka sa himma da kuma da Maiduguri, LA Maiduguri Road, kusa da stadium a nan Kaduna. Muka yi ta yi, muka yi ta yi da har Allah ya sa yaran nan suka ci Jarabawa.
Jaraba.
To yaran nan sun ci jarabawa, mutumin ne ya ce mana, to me muke so? Sai muka ce muna so mu kafa makaranta namu, private school namu. So sai ce to yana da land da zai bamu. Kuma mun so mu wannan shirye-shirye na land ɗin nan. Kwatsam sai interview da na yi a Niger, Da ya kusan wata 6 ma na manta ma cewa abin nan, sai takardar na ya fito.
Interview na me kenan?
Na ɗaukan aiki, malamai aiki.
Okay, to.
Malaman koyarwa. Yana kuma ya ce lalle lalle sai dai tafi duk wani abin da nake so in yi, tunda ba kuɗi ne yake da gare ni ba, kaza kaza kaza, don bai fahimci shirye-shiryen da muka yi ba.
Manufar.
Yana gani kamar abun ne Abu ba zai yiwu ba.
ba zai yiwu ba.
Mu da muka gama makaranta ba mu riga mun kama wani abu ba, sa ce mu ce za mu kafa makaranta. Alhali kuma wannan mutumin ya riga ya ce zai ba mu land. Bayan da zai ba mu land, ya ce shi zai kawo kuɗi wanda za a so mu gina wurin nan sannu a hankali, sannu a hankali. Mu kuma mun yi murna da haka nan, fata dai abun nan. Saboda haka ya to ka san horon da aka ba mu, idan na gaba gare ka ya ce gashi gashi gashi, Akwai biyayya, dole muka yi biyayya.
akwai biyayya.
Na tashi na tafi makaranta da aka tura ni koyar a ƙasar Neja. A shekara 1990,
Da ɗari tara.
1990, aka ce za a yi zaɓe na kan ƙananan hukumomi. A lokacin na Babangida ya kawo wani
Zero party?
No, akwai SDP da NRC a
A lokacin, ok.
To amma ce an kawo shekara na takara a lokacin da inda ka kai shekara 25 ana iya takara kansila. To dan gwargwadon wannan abin da mutum ya yi Na jama'a, sai saƙonni suka so mu dinga zuwa cewa suna so in zo wakilce su a ƙaramar hukuma.
na jama'a. Kai takara. Sun ga kwazon ka, za ka iya taimaka.
To wannan ya sa muka yi kundumbala, don wannan abu was a risk.
Kawar aiki.
Mutum na aiki level 8 as at 1990, aka ce bar aiki ya zo ya shiga siyasa, wanda yake abu ne wanda yake kaman caca haka.
Kaman gambling.
Kaman gambling. To sai aka yi dace dai, alhamdulillah, sai aka ci zaɓe.
Ka ci zaɓe.
To na ci zaɓe, na tafi Lakwaja, wanda yake shine headquarter na ƙaramar hukuma namu. Sai aka naɗa ni speaker.
To, na na local government.
na Na local government. To muna haka nan, sai a wata na 8, August 1991, shine aka kirkiro Koton Karfe Local Government.
To, a wannan lokaci.
A wannan lokaci kuma doka da yake kasa a lokacin nan shine da zarar an cire wani ɓangare na wani local government, to aka kirkiro aka mai da shi wani wuri, to sauran abun da ya rage a kasa ya an rushe da shi kenan. To haka kuma muka kwashi kaya mu, kowa ya koma gida. Sannan a hankali dai ana ta takara dai. Sannan da aka yi zaɓe kuma na sabon chairman, ƙoƙarin da muka yi, Allah ya sa aka bani mukami na supervisory councilor na education. To a supervisory councilor na education na Lakwaja abu ne wanda yake yana da wuya, saboda kana da wayansu malamai ma wanda suke a wannan LEA na Lakwaja sun girme ni.
To.
Kai ba su haife ni, kai ba girma ba.
Kuma kila ma sun koyar da kai.
Su ƙwarai, ko ba su koyar da ni ba, wanda suke shekara ɗaya da su sun koyar da ni a inda na yi.
Haka.
To saboda haka abun to amma dai Allah ya taimaka mana muka ta tafi a hankali a ƙarƙashin shugabancin Alhaji Yusuf Sirajo, shi ke chairman lokacin nan. Na kansila, na speaker a ƙarƙashin Alhaji Bala Salisu a 1991 zuwa August ɗin nan. Sai aka zo aka yi caretaker. Bayan caretaker, washe gari mai shekara mai zuwa, which was 1992, sai aka yi wani zaɓe kuma a ƙarƙashin SDP, muka ci zaɓe, a NRC kai muka ci zaɓe. To shine Salisu Yusuf Sirajo ya bani supervisory council na education. Muka yi ta yi dai har zuwa shekara mai zuwa wanda ya biyo shi, 1993 kenan, wanda Lokacin da Abacha ya juyin mulki, ya rusar da komi da komi. To kafin wannan lokaci ma an zo ana gwamnan na Kogi a lokacin nan, Prince Abubakar Audu, Allah ji kanshi da rahama, ya gaya ma speaker na Kogi State House of Assembly, wanda yake local government mu ɗaya, ana ce mishi Alhaji Abdullahi Musa, cewa baya so a yi primary, ana so a je manya su je su zauna a zaɓo mutum ɗaya wanda zai yi chairman a that 1993 election da za yi. To ina zaune kawai, manya-manya iyayenmu sun zauna ba tare da na sani ba. Ina shirin ma in dawo Abuja da zama, shi ne aka kira ni aka ce an ce an bani ticket in takara na council na chairman unopposed. To muka je wurin gwamna, sai gwamna ya ce to abinda za a yi, in je in samu mutane a yi tattali dai, a haɗa campaign committee da me da me, in kawo mishi report bayan mako 3. Kafin wannan mako 3 shine aka juye mulki.
Mulki yana kuma. To Muhammad Saba, ka san shi wai aka ce wai a san mutum a san cinikinsa, wai ko kasuwa a san dillali.
Na. Gaskiya.
To a ga dukkan alamu kai wajen siyasa ne na ga kaman ka fi kwarewa ko ka zaɓen makanka ko kuma dai rayuwa nan ta jefa ka a ciki.
Aiwa.
To akwai wasu mukamai da ka riƙe ne ya zuwa yanzu?
Eh, na riƙe.
Bayan wancan da kai bayani na farko.
Wancan na yi na wanda na yi bayani a Kogi. Da na zo na Abuja muka yi ta gwagwarmaya, muka yi haɗa hannu da ni da Zakari Angulu Dobi da Abdulmalik da Hassan Taylor da marigayi Rabilu Muhammad daga Zuba da kuma Zakari Mushebwa shi ma daga Dobi. Mu shida ɗin nan muka yi unguwan zoma na APP a 1998 a nan a Abuja ma gaba ɗaya.
A lokacin.
Don ba na mantawa an kafa kwamiti na wasu mutane, aka zaɓo mutane, akwai Alhaji Sidi Ali a ciki, akwai marigayi Tanko Abari, akwai wayansu dai mutane haka da ni a ciki. Mu ne muka kawo tsari, tsari da za a bi na jam'iyya APP ɗin nan. A taƙaice muka yi ta wannan da har aka zo aka yi zaɓe na farko. Da muka yi zaɓe mun sa wannan Usman Sarki Hanya, Scorpion.
Scorpion.
Muka mara mai baya 1998. To zaɓen nan mu haɗa hannu muka yi, kuma Allah ya ba mu nasara aka ci zaɓe. To ni dai na yi aiki na tsakanina da Allah, saboda na ɗaya dai an naɗa ni shugaba, na biyu ina matsayi na SA na minista, bai kamata a yadda local government ina ko ward ina a faɗi zaɓe ba.
Kwarai kuwa.
Saboda haka na sa himma ƙaimi sosai muka yi wannan zaɓen. To an yi zaɓen, duk da cewa ba mu ci ward ɗinmu ba saboda wasu munamuna da aka yi, aka amfani da sojoji, aka har ma ɗaya daga cikin yaranmu da yake ya kiyaye a buɗe akwati a zuba kuri'a, an karya mishi hannu. To amma duk da haka nan mun ci zaɓe dai overall.
Alhamdulillah. Haka ne.
So,
Alhamdulillah. To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Gamo da Katar. Shiri ne da kuka ji, kun ji yadda manufar shirin yake, shine dama da tattaunawa da waɗanda suka ga shekaran jiya, suka ga jiya, suka ga yau, kuma gobe ma da ikon Allah da su za a dama, saboda Allah ya ba su lafiya kuma ya ba su basira da fasaha na ba da gudunmarsu wajen ci gaban ƙasar haihuwarsu. Muna godiya, Malam Muhammad Saba, muna godiya.
Alhamdulillah.
To, madalla. Saboda haka a madadin hukumar gidan talabijin na PNB, wato Politics and Business Television da ke nan babban birnin tarayya Abuja, mai yada shirye-shiryen shi zuwa ko ina kuke a faɗin duniyar nan, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani lokaci.
Amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka, ba ni nake faɗa ba. Da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni.